Assalamu alaikum masu kallon mu, muna muku maraba da zuwa tashar mu ta Hausa Maths TV. Kamar da muka yi wallafa a shafinmu na Facebook, muka ce za mu karanta da darussa guda uku. Wannan shine darasinmu na farko. Shine muka ce za mu karantar da mathematics. Ƙarƙashin mathematics muna so mu fara ne, muka ce daga ƙasa, sannan sai mu yi sama. Darasin da za mu ɗauka a yau shine number. Kakan ji ana cewa number, number a makaranta, number a gida, number. Shin menene wannan number ɗin da muke ji yau da gobe ana faɗanta? Yau in Allah ya yarda ba za ka bar tashar mu ba, ba za ki bar tashar mu ba, sai kin san menene ake kira number da Hausa. Number is a concept that exists in the mind. Ita number wata hikima ce da take a ƙwaƙwalwar ɗan adam wadda a zahiri babu ita. To mai kallo zai yi mamaki. Na ce babu number kuma na ce zan karantar da number. Ma'ana, don na kare kaina na gamsar da kai da wannan magana da na faɗa, shine sai in maka haka. Sai in tambaye ka menene wannan, za ka ce mini biyu. Sai in ce to shikenan. Idan na ɗauki alƙalami na na yi rubutu akan allo, na zana maka one guda biyu, na tambaye ka menene wannan, shi kuma ba za ka ce masa biyu ba, shi kuma za ka ce 11. Kenan a ƙwaƙwalwarka akwai abin da aka yi haka da hannu kana fahimtar biyu, idan ko aka rubuta kana fahimtar 11. To wannan shine bayani dangane da number. A lokacin da ka fahimci 11, ita 11n nan ita ce alama da aka wakilta one guda biyu ya wakilci 11. Ita kuma haka ƙwaƙwalwa na lissafi na ɗan adam tana nufin biyu. Bayan mai kallon mu ya fahimci menene number, za mu ci gaba da darasin mu. Kinds of numbers, ma'ana nau'uka na number, ma'ana ire-iren nambobi. A zahiri nambobi suna da yawa, sai dai a wannan matakin muka ce muna bi ne a hankali domin mai kallon mu ya fahimci ilimi da muke so mu koya masa. Za mu taƙaita a taƙaice. These are the odd. Waɗannan nambobi su ne akwai odd. In muka ce odd, ita ce nambar da idan ka ɗauke ta ka raba ta gida biyu, to ɗaya zai hau kai, ko kuma in ka raba ta ba za a samu guda ba, sai dai a samu rabi. Ita ce muke kira odd number. Sai even. Even number ita ce number da idan ka ɗauke ta ka raba ta gida biyu, ita kuma za ta rabu daidai ba tare da wani abu ya rage ba, kuma ba za a samu rabi ba. Ita ce even number. Prime number, ita kuma prime number, number ce da idan ka ɗauke ta ka raba ta da kowace number a duniyan nan, ba za ta taɓa rabuwa daidai ba. Ita number guda biyu ne yake iya raba ta daidai. In ka raba ta da 1, ma'ana ɗaya, to za ta rabu daidai. Idan ka raba ta da ita kanta number ɗin, za ta rabu daidai. To bayan kanta da ɗaya, babu wani number a duniya da ke ƙara iya raba ta. Ita muke kira da prime number. Sai na ƙarshe shine muke cewa composite number. Composite numbers. Su composite numbers kana iya fahimtar su ne a lokacin da ka fahimci me ake kira da prime number. Bayan mai kallon mu ya fahimci menene prime number, to zai samu sauƙi gurin fahimtar composite number. Shi composite number su ne nambobi waɗanda ba prime ba. Ma'ana, duk number da ba prime number ba ce, to composite number ce. Kenan muna fahimtar odd da even su composite numbers ne. In mai kallon mu ya fahimci haka, sai in ce to haka ne, amma akwai gyara ɗaya. Akwai odd numbers waɗanda su prime numbers ne. Akwai odd numbers waɗanda su kuma composite numbers ne. Idan karatunmu ya ci gaba, mai kallo zai fahimci dalili na wannan magana ta. To za mu ɗauki daki-daki mu ci gaba da karatunmu. Za mu ɗauki namba ta farko wacce muka ce ita ce odd number, ma'ana mara. These are the natural numbers that cannot be divided by two without a remainder. Su ne nambobi da muka saba na ƙirge yau da gobe: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Za ka ci gaba da har sai inda ka gaji. Su muke cewa natural numbers, ma'ana nambobi da aka saba ƙirge da su a bisa al'ada na ɗan adam. Su ne natural numbers. To a cikin waɗannan nambobi da ka saba ƙirge yau da gobe, Duk wacce ka ɗauko ta ka raba ta gida biyu, sai ka ga ta rabu daidai, babu abun da ya saura, to ba odd number ba ce. Amma da zaran ka raba ta gida biyu ka ga ba ta rabu daidai ba, ko kuma ta rabu amma rabi-rabi ka samu, to sunanta odd. Ko kuma ta rabu amma ɗaya ya hau kai, sunanta odd number. Za mu ba da misalai dangane da odd number. Mai kallo zai ga mun rubuta 1, ma'ana ɗaya. To in ka ɗauki ɗaya ka raba ta biyu a bisa karatun da muka yi, za ka ga cewa eh, ta rabu daidai, an samu rabi-rabi. Sai dai a ƙa'idar da muka karanta a ɗazu mun ce ba ma buƙatar rabi, guda muke buƙata. Kenan ɗaya ita ma odd number ce. Idan ka ɗauki uku, ita ma ka raba ta gida biyu, za ka ga ka samu ɗaya ɗaya, to ɗaya zai rage. To kaga ta zama odd number. Muka ce ita in dai ka raba, to ɗaya zai hau kai. Haka zalika in ka ɗauki biyar, ita ma ka raba ta, za ka ga cewa ɗaya ya hau kai. Haka nan bakwai, tara da 11, duk in ka raba su ba sa rabuwa daidai, ɗaya zai rage. Da zaran ka ga haka ɗaya ya hau kai, sai ka ce to lalle wannan ita muka koya Hausa Maths TV, ana kiranta odd number. To mai kallon mu zai ga na yi comma, sai na yi ɗigo guda uku. Shi wannan ɗigo guda uku ana kiransa and so on, abin da yake nufi da sauran nambobi makamantan irin waɗannan. To a ƙa'ida ɗigo uku ya zo a ƙarshe a karatu na maths, yana nufin sun ci gaba nambobin, ma'ana ba su da ƙarshe. Da za ka yi ta yi, to ba za ka je ƙarshen su ba, kamar da mai kallon mu ya sani cewa ba ka isa kai ƙarshen nambobi ba, ma'ana ƙarshen ƙirge, sai inda ka gaji ka dakata. To ma'ana dai in ka ga ɗigo uku yana nufin sun ci gaba. Kai ma mai kallo kana iya zama domin ka sake fahimtar wannan karatu da muka yau sosai. Sai ka ce to yanzu daga 11 sai 12, kana so ka samu misali kai ma naka odd number ɗin don ka gane ka fahimci karatu da ka koya a Hausa Maths TV. Sai ka ce daga 11 sai 12. Shin 12n nan sai ka raba ta gida biyu. Idan ka raba ta gida biyu, akwai abin da ya saura? A'a, to ba odd number ba ce, sai dai wata daga cikin waɗannan, amma ba odd ba ce. Daga 12 sai me a ƙirge? Sai 13, ma'ana 13. In ka je ita ma kamata haka. In ba ta rabu daidai ba ko ta rabu ɗaya ya hau kai, sai ka rubuta, to ka samu odd number. Haka sai ka yi, ka yi, ka yi. In ka iso inda ka gaji da yi, ma'ana za ka huta yanzu, ka gama karatunka, masha Allah, bukatan ka ta biya, ka gane odd number, to sai ka yi comma a ƙarshen number da ka samu, ka yi ɗigo guda uku. Mai sauraro, wannan shine darasinmu na farko a mathematics, kuma muka ce za mu karanta number. Za mu dakata a nan. Ka bibiye mu a Facebook, shafinmu na Hausa Maths TV, sannan kuma za ka bibiye mu a tashar mu ta YouTube domin ci gaban wannan darussa ɗin, dan za su ringa zuwa ne a matsayin series, ɗaya bayan ɗaya, kowane darasi da sunansa. Mai sauraro, kar ka manta kana tare da tashar Hausa Maths TV. Kar ka manta ka danna mana subscribe idan kana kallon mu ta YouTube. Idan ko kana kallon mu ta Facebook, ka yi following ɗinmu, ka yi liking.